أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ‘yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan tsangaya ta Afirka TV 3 wadda muke karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine darasinmu na 8 a wannan littafi mai albarka. Idan yan uwana ɗalibai ba su manta ba, darasin da ya gabata mun tsaya akan yaƙin Badar, wanda muka ce in Allah ya yarda in muka dawo a yau za mu ɗan dawo baya kaɗan, saboda yanayin lokaci ba mu iya ƙarasa wancan darasi ba. To za mu dawo baya kaɗan sai mu yi bitar kanun alƙaluman da suka shafi yaƙin Badar har zuwa inda muka tsaya a wancan darasi da ya gabata. Kamar yadda muka faɗi cewa ta Badar an yi ta ne a shekara ta 2 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Hakanan an yi ta ne kuma a cikin watan Ramadan. Watan Ramadan yana kamawa 17 gare shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙin Badar da shida sahabbansa. Mun yi bayanin kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya fita da mutum 313 tare da wakai guda 2 da kuma raƙumi guda 70. Sannan mun yi bayanin dalilin fitar wannan yaƙi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin Abu Sufyan da Qurayshawa sun dawo daga Sham da dukiya maɗuɗiya mai yawa saboda kasuwanci da suka je suka yi. To wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ji labari sai tara sahabbai cewa a je a tare waɗannan ayari na Qurayshawa saboda a ƙwace dukiyarsu domin ramuwar gayya da abin da suka yi ma musulmai a garin Makka. Sun ƙwace dukiyar musulmai a Makka, sun hana musulmai dawo da dukiyarsu. Don haka tunda su ma yanzu an same su da ayari da dukiya, to a ƙwace dukiyarsu ta dawo hannun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abinda aka rasa a can baya ya zama an ƙara samun ƙaimi a gare shi. Mun kuma faɗo ta nukta hassasa cewa a da yawa wasu masu suka akan tarihi suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya tura aje a yi fashi. Mun ce wannan ba haka ba ne, an je ne dai a ƙwace dukiyarsu kamar yadda da su ma suka ƙwace dukiyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Abdullahi bin Umm Maktum a garin Makka, a garin Madina, a yayin da zai je yaƙar waɗannan mutane. Abu Sufyan ya ji labari sai ya tura Damdam ibn Amr bil Ghifari zuwa garin Makka cewa ya je ya gaya musu, gafa Muhammadu zai zo ya kama dukiyarku, dukiyarku tana hannun Abu Sufyan, don haka ku kawo madadi da ɗauki. Wannan yasa suka fita a cikin mutane 950 da kuma raƙumansu guda 700 da dawakansu guda 100 don su je su yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da Abu Sufyan ya samu dubara sai ya canza hanya inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai iya tarasa ba. Labari ya kai ma Abu Sufyan cewa ga hanyar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi, da haka shi sai ya kauce mu wannan hanya din, ya kuma aika mutanensa cewa su koma, an samu tsira, don haka ba sai sun zo ba, baya buƙatar taimakonsu da gudunmuwarsu. Abu Jahal ya ce kalla, wallahi sai mun je har Badar, ba za mu koma ba sai mun je mun tari manzo Allah har Badar. Da haka dukiya ta tsira, amma kuma ga sun zo da linkin ba linkin adadin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, wa ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum Wa tawadduna anna ghayra zati shawkat takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta dabira al-kafirin. Miqdad ibn al-Aswad yana ganin wannan ya tashi ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imdi ya Rasulullah lima amaraka rabbuk, ya Rasulullah, ka je ka cika abin da ubangiji ka umarce ka. Fa wallahi la naqul laka kama qalat bani Isra'ila li Musa, wallahi ba za ka samu mummunan magana gare mu ba irin yadda bani Isra'ila suka gaya ma annabi Musa, idhhab anta wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, fadhhab anta wa rabbika faqatila inna wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Miqdad ibn Aswad ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu gaya maka irin wannan mummunan magana da bani Isra'ila suka gaya ma annabi Musa ba, cewa mu ba za mu shiga garin Misra mu yaƙi ba ma dama Ƙibɗawa na cikinta, ka je ka yaƙi da ubangijinka, mu muna nan tsaye. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu wannan mummunan maganar ga wannan sahabban nasa ba, bal ya samu ƙarfin gwiwa da azama. Don haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi domin a yi wannan yaƙi din, saboda wannan dama da ya samu sahabbai sun bayar da gudunmuwa da suka tabbatar a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso Badar, haka nan mushrikai su ma sun iso Badar, suka tsaya wajen udwatul quswa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da sahabban suka zauna a udwatul duniya. Su sahabbai suna ƙasa, kafirai kuma suna can kan tudu wajajen Badar din. To a wannan gabar ce, daidai wannan gabar ce muka tsaya a darasin da ya gabata. Da haka mun yi bitar abin da muka tsaya kansa ne don ya zama mun ci gaba da wannan halka din, mun yi insijam tsakanin Badar din gaba ɗaya, zama ta zama a halka ɗaya gaba ɗayanta. Wannan shine hikimar dawowa baya da muka yi don mu haɗa wancan darasi guntunsa da ya wuce da kuma sabonsa, don ya zama Badar ɗin ta tashi gaba ɗaya. Qama al-muslimuna bi bina'i arish li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala rabwa, wa akhadha lisanihi yulahhiju bid-du'a qailan: اللهم هذه قريش قد أتت بخيلائها تكذب رسلك، اللهم فانصر فنصرك الذي وعدتني، اللهم إن تهلك هذه العصابة اليوم فلن تعبد في الأرض. وسقط رداءه صلى الله عليه وسلم على منكبيه، فقال له أبو بكر: يا رسول الله، إن الله منجز ما وعدك. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga al'amari ya rincaɓe, sai ɗaga hannu yana cewa: ya Allah, ya Ubangiji, ga Ƙuraisha wannan sun zo da doko da mayakansu da mahayansu, sun zo su ƙaryata annabinka. Ya Allah, ka bani wannan nasarar da kai mu alƙawalinta. Ya Allah, ka halakar da waɗannan kafirai. Ya Allah, idan aka halakar da waɗannan musulmai ɗin, to babu wanda zai sake bauta maka a bayan ƙasa, ya Allah. Domin sahabbai gaba ɗaya sun zo kenan, banda wanda aka baro a garin Makka, Madina. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ya Rasulullah, in aka halaka, ya Allah, in aka halakar da waɗannan isaba din, aka halakar da wannan jama'ar, Allah, to an kashe duk masu bauta maka a bayan ƙasa kenan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta maimaita wannan addu'a, yana ta yi har sayyidina Abubakar ya ce masa: Ya Rasulullah, matsawar da kake addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ta isa haka. Lallai hakika Allah ta'ala zai cika maka alƙawalin da ya maka. Qama muslimuna bi radmi bi'r ma. Musulmai, domin hikima ta yaƙi, sun zo sun tsaya inda suka gina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tantinsa. To a inda aka gina manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tanti, sai ya zama kusa da inda ruwa yake, rijiya wadda kowa zai buƙata. Sai sahabbai suka zo suka tsaya tsakanin rijiyar da inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ma'ana rijiya na tsakiya, su kuma sahabbai sun tare wajen rijiyar. Bayan sun ɗibi ruwa sun sha, sai suka damalmala ruwan, suka ɓata ruwan, saboda istratejiyya ce ta yaƙi. Abinda abokin adawa kai ke buƙata na ƙarfi, to ka lalata shi. Sun tare inda ruwa yake, da haka wannan kafirai za su galabaita, za su nemi ruwa. Gashi kuma suna da yawa, sun kai mutum 950, suna buƙatar samu ruwa. Nan kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi sun tare, sun ɗibi inda za su iya abin da za su yi amfani da shi, kuma sun tare wannan ruwan. Da haka akwai alamar galabaita da kuma jigata ga waɗannan kafirai na Ƙuraishawa yayin da za su nemi ruwan sha.
Hatta la yatamakkana al-mushrikuna min ash-shurb minhu, har kafirai ba za su iya, mushrikan ba za su iya sha wannan ruwan ba. Qabla an tabda al-ma'raka, kafin a fara wannan yaƙi din, taqaddama thalathatu min sanadid Quraish, mutane uku manya-manya daga cikin Qurayshawa sun yo gaba gaban yaƙin, sun bar dakarunsu a baya, sai su suka yi gaba. Mutum uku ne: Utba bin Rabi'a da ɗan uwansa Shaiba ibn Rabi'a da kuma ɗansu Walid. Suna neman waye zai fito su yi karan batta da shi. Ya talibun mubaraza, suna neman mubaraza. Fataqaddama thalathu min ansar, mutane uku daga cikin Ansarawa su ma suka fito suka zo gabansu. Fasaraha sanadid, sai waɗancan kafiran suka dinga kururuwa suna cewa: "Ya Muhammad, ya kai Muhammad, akhrij ilaina nuzara'ana min qaumina min bani ammina. Ba ma buƙatar waɗannan mutanen Madina. In kun isa ku fito mana da sa'anninmu, ku fito mana da sa'anninmu daga cikin 'ya'yan baffanninmu." Ma'ana fito da mutanen Makka in gaskiya ne. Don me za a fito da mutanen Madina? A fito da mutanen Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin haka, faqaddama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ubaydah bin Harith wa Hamza bin Abdul Muttalib wa Ali bin Abi Talib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu wannan sahabbai na garin Madina, ku koma to, bari mu fito musu da sa'anninsu, bari mu fito musu da jininsu, bari mu fito musu da danginsu, don su ga cewa al'amarin ba tsoro ake ji ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ubaydah bin Harith ya fito, sannan kuma Hamza ibn Abdul Muttalib shi ma ya fito, sannan Ali bin Abi Talib shi ma ya fito. Fa baraza Hamza Shayba fa qatalahu. Hamza ibn Abdul Muttalib yana fara karawa da Shaiba sai ya kashe shi. An gama da babba ɗaya kenan. Wa baraza Ali Walid fa qatalahu. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yayi ci karo da Walid, ɗansu kenan, shi ma Ali ya gama da shi. Wa baraza Ubaid, shi ma Ubaid bin Haritha yayi karo da Utba, fajaraha kullum minhum al-akhar. Da Ubaida da Utba suka yi karan batta, sai Ubaida da Utba kowa ji mu wani rauninsa. Fa hajama Hamza wa Aliyu ala Utba fa qatalahu. Da Hamza da Aliyu, kar ku manta, su sun kashe nasu. Hamza ya kashe nasa Shaiba, Aliyu ya kashe nasa Walid. Sai suka zo suka yi taro akan Utba suka kashe shi bayan ya yi jina-jina da shi da Ubaida. To an samu yanzu an gama da waɗannan manya-manyan kwamandodi da suka fara fitowa na kafirai, duk an yi jana'izar su, yanzu an kashe su. Washtadda rahal harb wa hamiyal wadis. ولقد أمد الله المسلمين bil mala'ikati tuqatilu ma'ahum hatta qala Allah ta'ala: bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimina. Allah ya gaya masahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuka yi haƙuri kuka samu tsoron Allah, Allah zai kawo muku madadi na mala'iku har 5,000, kowanne da alama a tare da shi, za su suna yaƙar waɗannan kafirai ɗin. Intahatil ma'araka, wannan yaƙi ya zo ƙarshe, bi nasril muslimina wa hazimatul mushrikin. Musulmai sun samu nasara, an kuma tarwatsa kafirai. Haisu qatal min mushrikin 70, an kashe kafirai mutum 70, wa asra minhum 70 akharun, an kuma halakar da an kama guda 70 a matsayin bayi cikin 950 da suka zo da shi. An kashe 70, an kama 70 a matsayin bayi. Kun ga za su koma gida da rashin mutum 140 a tare da su kenan. Amma shuhada'ul muslimin fakanu 14 shahidan. Allahu akbar. Musulmai gaba ɗaya dududu a cikin mutum 313 da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da su, mutum 14 kawai ɗaya aka iya kashewa. 14 kawai suka kashe, suka yi shahada, su suna aljanna, waɗancan kuma suna wuta.
Walaqad ramal muslimuna jusasul mushrikin fi bi'r fil bi'r. Sahabbai sun ɗebe wannan gawaki na kafirai mutum 70 sun zuba su a cikin rijiya, sun halakar da su. Amma al-asra, waɗanda aka kama kuma a matsayin bayi, faqad akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 4000 dirham ala kulli asirin, an kulli asirin. Su kuma waɗannan bayi da aka kama guda 70, kowa sai da aka karɓi dirhami 4,000 a wajensa. Imtisalan li mashwarata Abubakar, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya hau doron shawarar Sayyidina Abubakar. Wa amma man la yamliku fida, wanda kuma baya da kuɗi a cikin mutum 70 ɗin nan, baya da dirhami 4,000 da zai bayar, to faqad a'tahu asharatu min ghilman almuslimina yu'allimuhum alqira'ata wal kitaba. Waɗanda aka kama cikin waɗancan wanda ba su da kuɗi amma suna da ilimin rubutu da karatu, an ba mu kowa cikinsu yara guda 10 na musulmai, ya koya musu karatu sannan ya koya musu rubutu. Wannan shine abin da zai sa a sake shi. Wannan duk istratejiyya ce ta yaƙi da manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen ƙoƙarin din abin nan daƙushe tasirin kafirai da mai da su baya da dawo da darajar musulmai da kuma ingiza alkhairi na musulunci a ko'ina yake da tabbatar da nasara ga al'ummar musulmai, saboda ya zama cewa wannan darasi ne da za a dinga ɗauka a cikin kowace rayuwa. Wannan shine babban darasin da za mu ɗauka a cikin yaƙin Badar da kuma abin da yake ɗauke da shi na sira. To sai yaƙi na gaba shine yaƙin a Uhudu. Yaƙin Uhudu ya zo ne a shekara ta 3 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Dalilin wannan yaƙin kuma shine sababul ghazwa: sha'irat Quraish bi muraratul hazima allati laqiyatha fi harbiha ma'a al-muslimin fi Badar. Kafirai na garin Makka sun ji zafi da ciwo na abinda 'yan uwansu Qurayshawa suka haɗu da shi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin da suka yi na Badar, wanda aka lallasa su, suka kwashi kashin su a hannu. Wannan abin ya damu wasu daga cikin Qurayshawa waɗanda ba su samu zuwa wannan yaƙin ba. Da haka kowa yana ta cin alwashi cewa duk ran da Allah ya sake haɗa su da sahabbai, to za su rama abin da aka yi musu, za su dawo da martabarsu, za su yi kaza, za su yi kaza. Wannan shine yasa aka nemi a yaƙin Uhudu. To Uhudu kafirai sun fito da mutum 3,000 a tare da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi gudunmuwar Ansar, mutanen Madina, har tsawon mutum 1,000 suka da za su fita yaƙin nan. To amma bayan da aka fito za ta tafi yaƙi, Abu Sufyan, a afwan, Abdullahi bin Ubay bin Salul na garin Madina, shugaban munafukai, ya yi ta ƙoƙarin ziga mutanensa cewa dan me za ku je a kashe ku? Ai da shi da yan uwansa ne za su yi faɗa, ku me yasa za ku je a kashe ku? Haka ya dinga bi yana ziga mutane, yana ziga mutane, har sai da ya nasarar zare mutum 300 a cikin waɗannan mutanen Madina ɗin. Ya yi ƙoƙarin komawa da su gida tare da sanya musu tsoro da kuma firgici, suka koma gida, aka bar mutum 700 kawai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Lokacin da aka zo yaƙin nan, Uhudu tana wajen Madina, ba nesa take da Madina ba. To an zo za a yi yaƙi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da abubuwa manya-manya da aka kalla a cikin yaƙin nan. Al-ahdath, abubuwa manya-manya da aka gabatar a wajen yaƙin shine: ذهب صفوان بن أمية وعكرمة بن أبي جهل وعبد الله بن ربيعة إلى أبي سفيان يطلبون منه مال القافلة ليتمكنوا من تجهيز الجيش، ولقد كان ربح القافلة ما يقارب 50,000 دينار، فوافق أبو سفيان على قتال المسلمين، وراحوا يبعثون المحرضين إلى قبائل لتحريض الرجال. اجتمع من قريش 3000 مقاتل، وخرج الجيش حتى بلغ ذو الحليفة قريبا من أحد. وسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بتقديم المشركين إليهم، فاستشار أصحابه، فقال الشيوخ: نقاتلهم هنا. وقال الرجال: نخرج لقائلهم، نخرج لقائمهم. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم برأي الرجال، ولبس النبي صلى الله عليه وسلم لأمته، يعني أداة الحرب، وخرج يريد لقاء المشركين. فخرج من المدينة 1000 رجلا، وانسحب عبد الله بن أبي أبي بن سلول المنافق بثلث الجيش قائلا: ما ندري على ما نقتل أنفسنا. عسكر المسلمون عند جبل أحد، ووضع رسول الله صلى الله عليه وسلم خطة محكمة، فوضع 50 رجلا على الجبل، وأمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بعدم التحرك سواء في الفوز أو الخسارة. وبدأت المعركة، وقاتل حمزة بن عبد المطلب قتال الأبطال، وكان جبير بن مطعم قد وعد غلامه وحشيا أن يعتقه إن هو قتل حمزة، وقد قتله. رأى الرماة من فوق الجبل هزيمة المشركين، وقال بعضهم: ما لنا في الوقوف حاجة، ونسوا وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم لهم، فذكرهم قاعدهم بها، فلم يكتسروا مقولته، وسارعوا إلى جمع الغنائم. لاحظ خالد بن وليد نزول الرماة، فانطلق مع بعض المشركين، والتفوا حول الجبل وفاجوا المسلمين من الخلف، فهرع المسلمون مسرعين هاربين، وارتفعت راية المشركين مرة أخرى، فلما رآها جيش عادوا هجومهم. نادى رسول الله صلى الله عليه وسلم في أصحابه، فاجتمع 30 من الصحابة رضي الله عنهم، فجمع جيشه ونظمهم، وأراد أن يلحق بالمشركين ليقلب نصرهم هزيمة. فلما ابتدعوا أكثروا فأكثروا، تركهم وعاد المدينة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya ji labarin isowar waɗannan ayari na Yahuda na Qurayshawa har sun zo kusa da Zulhulaifa. Zulhulaifa kuma kusa take da garin Madina. Sanin kowa ne cewa nan ne wajen garin Madina. Don haka waɗannan kafirai a ƙarƙashin Abu Sufyan da kuma waɗanda suka je suka sami Safwan bin Umayya da Ikrima bin Abi Jahal da Abdullahi bin Rabi'a sun zo wajen Abu Sufyan, suka nemi a je a shirya ta yaya za a yi a zo a yi wannan yaƙi. Da haka da suka zo garin Madina, labari iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga suna a Zulhulaifa. Sai aka nemi shawara, wasu suka ce mu yaƙe su daga nan mu bari su shigo gari, wasu kuma suka ce a tashi a je a same su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawarar wanda suka ce a je a same su tunda suna Zulhulaifa, za su biyo ta Uhud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya silkensa, kayan yaƙinsa. To nan ne kuma suka fara cewa a ya kamata a haƙura, ya kamata a janye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya dacewa ga annabin Allah idan ya sanya kayan yaƙi da ya janye wannan yaƙin. Dole tunda an riga da an sa, sai an je an yi wannan yaƙi din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito idan ya je tunkaro waɗannan mutane da shi da sahabbansa mutum 1000, amma Abdullahi bin Ubay bin Salul ya yi nasarar ziga wasu daga cikin kaso 1 bisa 3 na wannan sojoji sun koma Madina, sun bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mutum 700. Lokacin da aka za a yi wannan yaƙi din, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura mutum 50 a ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin sahabbansa. Ya ce ku zauna kan wannan dutsen, komin rintsi komin daɗi kar ku sauko, in mun yi nasara kar ku sauko, in mun yi hasara ma kar ku sauko, ku zauna nan. Saboda me? Saboda akwai strategiya na yaƙi. Wannan akan dutsen Jabalin Rumma manzo Allah sallallahu ya ɗora su. Lokacin da manzo Allah sallallahu ya zo da sahabbai, ana samun nasarar kashe waɗannan kafirai, an kora su sun tafi. To waɗannan na kan dutse sai suka ga, ah, to me kuma amfanin zaman mu yanzu? Saboda ga an ga an samu nasara, ga ganima tana ta zuba a ƙasa, ga dukiya ma dudiya. Sai suka manta wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka sauko kan dutse. Jagoran suna ce musu ku dawo, ku dawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk daɗi duk wahala kar mu sauka. Amma ina, kaddara ta riga fata, su riga sun sauko. Khalid ibn Walid shi kuma yana bayan dutse tare da sojojinsa, ya ƙi shiga cikin waɗancan tawagar da suka fara tserewa. Yana ganin wannan sun sauka, sai zagayo ta baya ya zo afka musulmai. Yana afka musulmai, kawai waɗancan kafiran da suka ga an ɗaga tutar kafirai sai su ma suka tsaya. Ga dai manzo Allah sassan da sahabbai sun kora su, ganin cewa an ɗaga tutar kafirai a bayan musulmai sai suka tsaya, sai suka dawo.
Suna dawowa sai aka haɗa musulmi a tsakiya. Ga Khalid ibn Walid ya koro, sannan ga waɗancan sun juyo, sai aka yi karan batta. Nan ne aka sa musulmai tsakiya, aka dinga musu abin da aka yi musu. Nan aka shahar musulmi 70 a wannan waje ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da ya faru a yaƙin Uhudu, wanda manzo Allah sallallahu ya dawo da sahabbansa jina-jina. An kashe kusan mutum 70 a cikinsu, har da Hamza ibn Abdul Muttalib, shi ma anan aka kashe shi. Wannan shine ƙarshen wannan halka ɗin na wannan yaƙi na Uhudu. Za mu tashi kuma darasi na gaba a gazwatu Khandaq insha Allah ta'ala, gazwatul Ahzab bi idnillahi ta'ala. Tambayoyi kuma su biyu can baya insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, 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 hey.